Duniya da sauran tsalle, wai kwaɗo ya faɗa ruwan zafi. Wannan lankahi wani ya lan hanna waje baka lan hawa abu lan hawa kuɗa yake lan hawa. So kaga wannan shi ma na ce wallahi kai ɗin nan baka jin abin da nake faɗi. Zan iya wuni daga safe har dare ina sarrafa ta da duk abin da nake so in faɗa. Zan iya faɗin shi ta wannan sigar ba tare da wanda yake gefe kuma ya gane ba. Kuma alhali Hausa ce, in ba Bahaushen gaske ba gaskiya ba zai iya ganewa ba. So bayan haka ina yi ma Hausawan duniya gaba ɗaya fatan alheri da fatan kuma kowane Bahaushe ya yi ƙoƙari ya gane shi babba ne a duniya. Allah ya ɗaga darajar shi, ya ɗaga harshen shi.
An yaba yaro wala bi ba bido.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Maganar gaskiya, Hausa darajarta da kimarta a faɗin duniya ya wuce misali, sakamakon idan ka ga yanda Hausa take ci kamar wutar daji. A taƙaice zan iya ce maka Hausa ta zama kamar wata mesa ce wadda take haɗiɗiye ma wasu yarurrukan duk da suka kusance ta a kusa da ita, sai ga ta komar da su cikin jikinta, ta haɗiɗiye su, sai ga mai yaren ma yana iya mantawa da yaren shi ya ci gaba da yin Hausa saboda darajarta da tasirinta a cikin al'umma, musamman a gefen gudanar da abubuwa na yau da kullum da ake yi. Darajar Hausa gaskiya ta wuce ma Afirka, dan sai dai mu ce mata ta zama wata aba da take ci ainihin balbal a ƙasashen duniya. Saboda yanzu idan ka je kamar ƙasashen irin su China, irin su Japan, irin su Germany, irin da sauran ƙasashen duniya dai, za ka iya samun cewa akwai Hausawa waɗanda suke wasu mazauna can ne, wasu kuma wani al'amuran su yake kai su can, wanda a dalilin haka sai ka ga Hausa tana yaɗuwa. Kuma sannan idan ka leƙa ko da social media, za ka iya ganin cewa tana ɗaya daga cikin manyan yarukan da ake gudanar da rubuce-rubuce da bayanai a ƙarƙashinta da kuma ita. Sakamakon yanzu misali idan ka je kamar China, suna da gidajen rediyo da suka ware musamman da suke gudanar da shirye-shirye da kawai Hausa suka ware mashi. In ka je Germany, za ka samu cewa su ma suna da irin wasu filaye da gidajen rediyo da suka ware don su ringa gudanar da al'amuransu da shi. Haka sauran wasu ƙasashen da na Turawa ne ma a faɗin duniya da za ka iya samun irin waɗannan abubuwan. Kuma maganar gaskiya shine tasirin harshen Hausa ya wuce a gefen a ce ma misali ko yaɗa labarai, ya kai hatta gefen ilimi. Za ka iya zuwa wasu ƙasashen da suka ci gaba, sakamakon girman Hausa da faɗinta, musamman dai a munan nahiyar Afirka, za ka samu cewa suna ƙoƙarin su kwaikwayi harshen Hausan saboda su shigo ƙasashen Afirka su ci kasuwa. Wannan darajar ta sa harshen Hausa za ga suna kiran shi a jikinsu, suna jawo shi, suna ba shi muhimmanci, suna yin irin digirin shi, masters, wasu abubuwa haka a ƙasashen duniya ma da sauransu. So wannan kamar gefen malinta yana nan, gefen wasu abubuwa na gudanarwa duka yana nan. Za ka samu cewa ana gudanar da al'amura sosai gaskiya da harshen Hausa, alhamdulillah. Daga cikin dalilin da suka bambanta harshen Hausa da wasu harsussuna shine Bahaushe ya kasance mutum ne mai yawan ƙirƙire-ƙirƙire, musamman da harshen shi, saboda shi yanayin da kalmomin, akwai kalmomin da Hausa take iya samar da su da za ka samu wasu yaren ba za su iya samar da su ba, ko kuma ka ji wani yaren ya zo da wata kalmar, amma sai ga Bahaushe shi harshen shi ba zai iya sarrafa wannan kalmar zuwa yanda ake amfani da ita ba, sai ya zamanto cewa shi da tsiya sai ya hausantar da wannan kalmar ta koma tashi, wanda kuma in baka faɗaɗa bincike ba ma ba za ka iya fahimtar ba. Alal misali, zan iya baka misali kamar ɗaya ko biyu. Gefen Turanci za ka samu kamar kalmar bokiti, kaga ba Hausa ba ce, amma da tsiya Bahaushe ya tankwasa ta ta koma ainihin Hausa. Misali kamar tebur, za ka samu cewa ba Hausa ba ce, amma Bahaushe ya tankwasa ta da tsiya ta koma Hausa. Akwai asalin sunan bokiti da Hausa, akwai kuma asalin sunan abubuwa irin waɗannan haka da za ka samu, misali kamar kofi, za ka samu kofi ai da Hausa kowa ya san moɗa ce, to amma za ka ga Bahaushe ƙiri-ƙiri ya mai da shi kofi da Hausa da tsiya ya mai da shi, wanda saɓanin ma yanzu idan ka zo ka samu wani Bahaushen ka ce mai sunan kofi da Hausa, sai dai dinga kame kame, bai ma san me sunan shi ba. Abin da ya ɗauka sai irin wanda ake shan ruwa da shi a randa shine kaɗai kofi, ai shine kaɗai moɗa, wanda kuma duk wani abu mai nau'i irin wannan sunan shi kawai moɗa da Hausa. Amma idan ka ga ainihin Bahaushe shi kuma sai ɗauka cewa babba ne kofi, ƙarami kuma moɗa. Ba haka ba ne. Za ka samu duka kofi shine moɗa, moɗa kuma shine kofi. Lallai akwai abin da ake kiran shi da suna zaurance. Zaurance shi ma wani nau'i ne, wani salo ne, wani aji ne, wani department ne mai zaman kanshi a cikin duniyar Hausa. Dalilin da yasa na ce maka haka shine lallai da gaske Hausa ce, amma sai ka samu Bahaushen ne da kanshi wanda yake tankwasa shi ta fuskar sarrafa wasu hikimomi a cikin Hausar, ya samar da wani abu mai kama da wani yare a cikin Hausar, wanda ko da kai kasancewa ka ta Bahaushe kaɗai ba zai iya baka dama ka fahimci me ake nufi da wannan zaurancen ba, har sai idan ka samu natsuwa sosai. Lallai idan kai Bahaushe ne ka natsu da kyau da kyau, zaka iya fahimtar cewa da gaske wannan abin Hausa ne, amma kuma ba lallai ka iya yin shi ba, ba kuma lallai Iya fahimtar shi ba, amma wanda ya iya shi ya gane shi, zaka samu cewa kawai lafiya lau zai dinga gudanar da mu'amalar shi da shi. Misali a ce ma yaɗa, yabu, kuna, ɗuhu, rabai, disha, kwambai, race, raca, mangal. Zaka samu wannan ƙirga ce, in ta bi ta zaka samu daga 1 ne zuwa 10 aka ƙirga su, kuma wanda kai tsaye ba Hausa bace straight da kowa ya ji zai gane, amma duk wanda yake jin Hausa ai ya san cewa yaɗa ɗaya kenan, yabu biyu ne, kuna uku ita ce ake nufi da kuna, sai ɗuhu huɗu kenan, rabai biyar kenan, disha ita ce shida, sai kwambai ita ce bakwai, sai race takwas kenan, raca tara, yayin da mangal ta zama 10. So in ka bibi shi ne yaɗa, yabu, kuna, ɗuhu, rabai, disha, kwambai, race, raca, mangal. To wannan zaka iya faɗin shi, wani ma na gefe ba zai gane me ka faɗa ba in dai ba cikakken Bahaushe ba ne. So kafin karin magana ma akwai wani kuma abu da ake iya yin shi shi ma da zaurance, wanda wannan ƙirga ne na yi, so zan kuma iya yin magana da shi. Daga ciki akwai zan iya ce ma wa wala lankahi wa niya lan hanna waje baka lan hawa abu lan hawa kuɗa yake lan hawa. So kaga wannan shi ma na ce wallahi kai ɗin nan baka jin abin da nake faɗi. So kana saurare da kyau za ka iya gane lallai abin da na faɗa shine na fassara. Wannan kalmar da na yi amfani da ita ta ƙarshen nan, zan iya wuni daga safe har dare ina sarrafa ta da duk abin da nake so in faɗa. Zan iya faɗin shi ta wannan sigar ba tare da wanda yake gefe kuma ya gane ba, kuma alhali Hausa ce, in ba Bahaushen gaske ba gaskiya ba zai iya ganewa ba. Duniya da sauran tsalle, wai kwaɗo ya faɗa ruwan zafi. A Hausa ba a cewa Hausa a Hausa ba yare ba ne, Hausa a Hausa ana cewa harshe, harshen Hausa ake cewa. So bayan haka ina yi ma Hausawan duniya gaba ɗaya fatan alheri, da fatan kuma kowane Bahaushe ya yi ƙoƙari ya gane shi babba ne a duniya. Allah ya ɗaga darajar shi, ya ɗaga harshen shi, yaren shi na ci gaba da faɗaɗuwa a duniya, harshen shi babban harshe ne a duniya da duniya take karɓa. So duk wanda har ɗalibai ma masu yin karatu da wanda suke jin kunya su a ce musu suna karatu a gefen Hausa, so ba abun kunya ba ne, duniya tana ci gaba da harshen Hausa. Wasu zaka samu cewa sanadiyar harshen Hausa suna Ingila, wasu suna America, wasu suna Dubai, wasu suna Germany, wasu suna ina. Harshen Hausa ya faɗaɗa duniya gaba ɗaya. So ina ma ainihin ɗalibai kiran hankali akan su, don Allah su yi ƙoƙari kowa ya koma a ci gaba da karatu a gefen harshen Hausa saboda muhimmancin sa da tasirin sa a duniya.